Zagin da Kiristoci ba su yi wa Musulmi ba a wannan siyasar, sun zaga iya zagi, duk muna da shi a wayoyinmu a rubuce. Barazanar ƙasa za ta watse, barazanar za a yi bala'i, barazanar za a yi kaza. Allah ya kunyata su, aka zo aka ci zaɓen. Amma kuma abin mamaki, ba wanda ya fi cin moriyar gwamnatin sama da su. Kaji sun sake magana? Shiru kake ji. Sun gama shiri. Kuma yanzu zaɓe na gaba, gashi an zo an yi zaɓen, kun zagi kanku, kun tsune kanku albarka. Kuma yanzu in an zo zaɓen, duk wani musulmi da ya je ya ɗauko duk kirkinsa ya nemo wani ɗan uwansa musulmi, ‘yan uwansa musulmi ne za su la'ance shi, zage su, ce ba za su yi ba. Mu da kanmu mun gayyato wa kanmu kafirci. Nan gaba kan saura ma a samu 'yan kamfen ɗin kafir kafir. Wallahi, waye zai wani succeeding yanzu? Ai babu. Daman sun gaya mana, ba kun yi ba, sai mun yaƙe ku. Kuma sun yaƙe mu, ko shekara ɗaya ba a yi ba sun ci nasara. Sun ci. Kai da kanka kana faɗa da musuluncinka. Kada ɗan uwanka musulmi ya zama wani saboda ya yi wani laifi. To fir'aunoni su zo su karɓi gwamnatin, ita kuma sai a zuba a gani. Karka yadda ka zagi addininka, karka yadda ka faɗa da musuluncinka, wallahi. Don haka, don Allah, samari matasa, ni ku ne damuwata. Ku waye, ku zama wayayyu, ku yi ilimi na zamani da na addini. Kar ku yadda wani ya ja ku a ƙasa. Kun wuce nan, tunanin ku ya wuce nan. Duk mai karanta Ƙur'ani, duk wanda yake karanta tarihin musulunci, ya san wannan abin makirci ne na makiya abokanan gaba. Sun hana mu zaman lafiya, sun hana mu nutsuwa. Talaucin da yake cikin arewa yau bai zai lissafu ba. Ga fada, ga zubar da jini, ga kidnapping, ga rashin noma, ga yunwa, ga babu, babu, babu. Kuma duk abin da ake neman shiru, ba abin da ya canja, sai tsada ce take ta karuwa. Har yau ba a daina ƙara farashin kaya ba. Bukatar mu ta biya? Ba ta biya ba, saboda ba mu karɓi shawara Allah ba, ba mu yadda cewa Allah shine mai yi ba, ba mu da aminci. Yanzu an fara bin gida-gida ana kashe mutane. Ko shekaran jiya nan anan Tukuntawa, cikin dare aka kama wasu da bindigogi, suna neman wani za su kashe shi a cikin gari. An kama sarki na yanka musulmi, sarkin yanka musulmi, yan uwansa musulmi sun kama sun harbe shi.